Bari mu fara da Myanmar, inda dubban masu zanga-zangar adawa da shirin mulki suka ƙara komawa kan tituna. Suna masu taka tsantsan amma ba su karaya ba duk da dirar mikira da 'yan sanda suka musu ajiya. Sai kuma Habasha, inda shugaban cibiyar yaƙi da cututtuka ta Afirka ya ce Afirka na buƙatar ƙarin allurar rigakafin cutar COVID-19 duk da waɗanda suka samu daga shirin COVAX. Bari mu leƙa Najeriya, inda ɗalibai mata su 279 da 'yan bindiga suka sako sun koma hannun iyayensu a garin Jangebe. Sai kuma Hong Kong, bayan an kwashe kwanaki 4 ana shari'a, wata kotu ta ƙi bayar da belin mutane 32 daga cikin masu rajin dimokuraɗiyya 47 da ake tuhumar su da karya dokar tabbatar da tsaron ƙasa. Da ƙarshe kuma bari mu leƙa Iraƙi, inda kwana ɗaya kafin ziyarar Papa Roma Francis a ƙasar, ya fitar da wani bidiyo mai ɗauke da saƙo ga 'yan ƙasar Iraki cewa yana tafe da aikin ibada na nuna alhini.